A wannan masallaci mai tarin albarka, Jami'ul Ikhlas, da ke nan Sharaɗa Phase 1 a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 8 ga watan Zulqa'da, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 26 ga watan 4 shekarar miladiya ta 2026. A wannan majalisi da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Muntaka, darasin da muka yi wa take da Al-Manhal at-Tayyib al-Mawrud bi sharhi Muntaqa ibn al-Jarud. Wannan kuma shine darasinmu na 7 a wannan littafi. Kamar yadda muka sani, wannan littafi ne da ya ƙunshi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke magana akan hukunce-hukunce. Ya fara tun daga tsarki, alwala, har zuwa inda za mu ji insha Allah a cikin wannan littafi. Hadisai ne wato masu tsafta wanda shi wannan malami ya tara da mun yi shimfiɗa a kansa. Yau za mu ci gaba da karatu daga kan hadisi na 7. Yana cewa haddathana Bahr ibn Nasr qala haddathana Ibn Wahab qala haddathani Muawiyah ibn Salih عن العلاء بن الحارث عن حرام بن حكيم عن عمه عبد الله بن سعد رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: وأما الماء بعد الماء فهو المذي، وكل فحل يمذي، فتغسل من ذلك فرجك وأنثييك وتوضأ وضوءك للصلاة. حدثنا بحر بن نصر. To Bahar ibn Nasr ya ba mu hadisi, qala, shi kuma ya ce haddathana Ibn Wahab. Ibn Wahab ya ba mu hadisi, shi kuma ya ce haddathani Muawiyah ibn Salih. Muawiyah ibn Salih ya bani hadisi, shi kuma ya ce an al-Ala ibn al-Harith, daga al-Ala ibn al-Harith, shi kuma daga an Haram ibn Hakim, shi kuma daga baffansa ammihi Abdullah ibn Sa'ad, daga baffansa Abdullah dan Sa'ad, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu. Kala ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya, wato ya masa tambaya akan mazi. Kala sai ya ce wa amma al-ma'u ba'da al-ma'i, amma fitar ruwa bayan ruwa, fa huwa al-mazi, shine mazi. Wa kullu fahlin yumzi, kowane namiji yana yin mazi. Fataksilu min dalika farjaka wa unsayka, sai ka wanke gabanka a dalilin haka da kuma marenanka. Wa tawadda wudu'aka lis-salah, kuma kai alwala irin alwalar da kake yi domin sallah. Wani hadisi ɗaya ne daga cikin hadisai da ya kawo a wannan babi wanda yake magana akan maziyi, tunda yana magana akan abubuwan da suke warware alwala, wanda a baya can tun daga farko mun ji wasu daga ciki. Yanzu yake magana akan mazi, almaziyu, kamar magana sa abinda yake fita daga wato ɗa namiji saboda sha'awa ko tunani. Wani hadisi Ibn al-Jarud ya ji shi daga malaminsa Bahar ibn Nasr. Bahar ibn Nasr ibn Sabiq al-Khawlani maulahum al-Misri. Mutumin Masar ne, alkunyarsa Abu Abdullah, kuma amintaccen malami ne na hadisi. Ya rasu hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 227. Yana da shekara 87 a duniya. Shi kuma Bahar ya ji wannan hadisi daga malaminsa Ibn Wahab. Ibn Wahab sunan shi Abdullahi, Abdullahi ibn Wahab. Abdullahi ibn Wahab ibn Muslim al-Qurashi maulahum Abu Muhammad al-Misri. Shi ma malami ne cikin manyan, daidai da shekarar da Waki ibn al-Jarrah al-Ru'asi, babban malamin hadisin nan mutumin Kufa, daidai da shekarar da ya rasu ita ce shekarar da shi wannan Abdullahi ibn Wahab ya rasu. Ibn Hibban yana da shekara 72 a duniya. Ibn Hibban yana cewa hafiza ala ahli Misr wal Hijaz hadithahum. Ya kiyaye wa mutanen Masar da mutanen Hijaz hadisansu. Wato ya haddace hadisan da mutanen Masar da mutanen Hijaz suke baya. Ahmad ibn Salih ɗaya ne daga cikin malamai na hadisi a Masar. Shi ma yake cewa haddasa bi 100,000 hadis.
Wato ya karantar da hadisi 100,000, an ji hadisi 100,000 daga bakinsa. Saboda haka malami ne wanda yake sananne kuma amintacce mai yawan ilimi. Shi kuma ya ce ya ji hadisin daga Muawiyah ibn Salih. Muawiyah ibn Salih ibn Hudayr al-Hadrami, Abu Abdurrahman al-Himsi. Mutumin Sham ne, mutumin Siriya, mutumin Hims, ɗaya daga cikin manyan malamai. Ya yi alƙalanci a Andalus, kuma malamin hadisi ne saduq, ɗan kurakurai a hadisin. Daga cikin a kurakuransa za mu ga wani lafazi a nan da ya ƙara wanda bai inganta ba. Ya rasu shekara ta 158, wasu suka ce ya rasu shekara bayan shekara ta 170. Imam Muslim ya fitar da hadisin, haka nan malamai huɗu, Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, duk sun fitar da hadisin shi wannan malami Muawiya ibn Salih ibn Hudayr. Shi kuma daga malamin sa Al-Ala ibn al-Harith ibn Abdul Warith al-Hadrami, Abu Wahab al-Dimashqi, shi ma mutumin Siriya ne, a wajensa ya ji hadisin. Shi ma mutum ne amintacce kuma masanin fiqhu, duk da an jefe shi da bid'atul qadar, kuma ya ɗan samu canji kaɗan a haddasa, amma ba ikhtilati ba. Kun san akwai abin da malaman hadisi suke cewa at-taghayyur da kuma al-ikhtilat. Idan malami ya rikice gaba ɗaya, ya zanto baya iya tantance hadisansa, to shine ake cewa ikhtalata, wato ya samu rikicewar hadisai ko ya samu rikicewar ƙwaƙwalwa. Taghayyur kuma ɗan samu canji kaɗan, ya ɗan manta wasu abubuwa da da ya sani, to wannan baya cutarwa. Shi wannan malami Al-Ala ibn al-Harith, malamai da yawa sun yaba masa, kamar Abu Dawud ya wasaƙa shi, hakanan Duhaim, hakanan Abu Hatim Razi, duk sun ce malami ne siƙa, wato amintacce. Ya rasu shekara ta 130 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ɗin shekara 70. Kuma Imam Muslim da sauran malaman hadisin nan guda huɗu, Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, duk sun fitar da hadisinsa. Shi kuma daga malaminsa Haram ibn Hakim, Haram ibn Hakim ibn Khalid ibn Sa'd ibn al-Hakam al-Ansari al-Dimashqi, shi ma mutumin Siriya ne, shi ma wanda ya zauna Siriya ne, duk da cewa asalinsa mutumin Madina ne ta fuskar kakanninsa. Shi ma lafiyayyen malami ne amintacce. Malamai marubutan nan guda huɗu sun fitar da hadisinsa. Shi kuma ne ce ya ji daga baffansa Abdullahi ibn Sa'ad al-Ansari, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, ba Quraishi ne, sahabi ne. Wasu sun ce ba Quraishi ne, wasu sun ce Ansari ne. Wai ba saɓani na masana tarihi, wasu sun ce al-Ansari, wasu sun ce al-Qurashi. Sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, kuma ya halarci gagarumin yaƙin nan da aka yi na Al-Qadisiyya, wato yaƙin da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya jagoranta a zamanin Sayyidina Umar, wanda a dalilin wannan yaƙi ne daular Farisa ta je ƙasa. Shine yaƙin da ya kai daular Farisawa ƙasa, aka karya wannan daular. To ya halarci wannan yaƙin shi baffan nasa, wanda shine ya rawaito wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya zauna a Dimashq, kuma ɗan ɗan uwansa shi kaɗai ne yake ruwaya daga wajensa, wato shi Haram ibn Hakim ibn Khalid shine yake ruwaya daga shi wannan Abdullahi bin Sa'ad. To wani hadisi malamai sun inganta shi duba da salsalar sa ingantacciya ce, duk da cewa an samu Ibn Hazm a cikin littafinsa Al-Muhalla ya raunana hadisin. Dalilin da ya sa ya raunana hadisin shine bai gane wane ne Haram ibn Hakim ba, bai gane wane ne Haram ibn Hakim a cikin isnadin ba. Saboda haka sai ya ce da'ifi ne, sai ya ce mutum ne mai rauni, wanda kuma mun ji cewa ba haka ba ne. An samu Abdul Haqq al-Ishbili mai littafin Al-Ahkam al-Wusta, shi ma ya bi bayansa, shi ma ya raunana hadisin a dalilin Ibn Hazm ya raunana hadisin.
Hakanan Ibn al-Qattan a cikin littafin Bayan al-Wahm wal Iham shi ma ya raunana hadisin, amma ba haka ba ne, hadisi ne ingantacce, saboda shi Haram ibn Hakim, kamar yadda muka ce, Abu Dawud da Abu Hatim da Duhaim duk sun wasaka shi, duk sun ce amintaccen malami ne. Don haka waɗanda suka raunana shi ba su tsinkaye zuwa ga waɗannan maganganun ba. Saboda haka isnadi ne wanda yake tabbatacce, shi yasa Ibn Hibban ya inganta shi, ya fitar da shi a cikin littafinsa. Haka nan Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala shi ma ya fitar da hadisin ko ya ambaci hadisin a cikin littafinsa Sahih Abi Dawud. Haka nan Abu Ishaq Al-Huwaini a cikin Gawthul Makdud shi ma ya inganta hadisin. Gabanin su akwai Ibn Sayyid Nas, Ibn Sayyid Nas Al-Ya'muri, shi ma ya inganta hadisin a cikin littafinsa An-Nafhu Shadhi wanda ya wa Tirmidhi sharhi, shi ma ya tabbatar da hadisin. Da haka hadisi ne tabbatacce. Wani hadisi banda Ibn al-Jarud, Abu Dawud ma ya fitar da shi a cikin littafinsa As-Sunan. Haka nan Imam Ahmad ya fitar da shi a waje biyu a cikin littafinsa na Musnad. Haka nan Ibn Majah shi ma a waje biyu a cikin littafinsa As-Sunan. Haka nan Ad-Darimi shi ma a cikin littafinsa As-Sunan. Haka nan Ibn Khuzaimah shi ma ya fitar da shi, kaga ya inganta shi kenan, ya sa shi a cikin littafinsa As-Sahih. Tabarani ya fitar da shi a cikin Musnad ash-Shamiyyin, saboda kamar yadda za ku gani salsalarsa bayan Misrawa, daga nan kuma sauran duka mutanen Sham ne. Saboda haka ya fitar da shi a littafinsa Musnad ash-Shamiyyin. Hadisi ne kamar yadda muka ce tabbatacce, in ban da lafazin wa unsayayka da yake cikin ruwayar wanda za mu yi magana a kansa. Wani hadisi da sauran hadisan da suka gabata a baya can mun karanta hadisin wane ne na baya?
Abdullah.
Hadisin Ali ko?
Eh, Sayyidina Ali.
Hadisin Ali da ya aika aka yi masa tambaya.
Kuntu rajulan. Miqdad da kuma Ali. Hadisin Miqdad da kuma Ali.
Eh, al-Miqdad ibn al-Aswad ba? Al-Miqdad ibn al-Aswad yayi tambaya, dalilin tambayarsa shine hadisin Ali. Ali, Sayyidina Ali da ya aika shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa tambaya akan mazi. Ya kuma tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fihi alwudu. Wato akwai alwala ga wanda mazi ya fitar masa. Ruwayar farko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza wajada ahadukum shay'an min dhalika falyandah farjahu, qala ya'ni yaghsilhu wa yatawadda. Idan ɗayan ku ya ji fitar mazi tare da shi, to ya wanke gabansa sannan kuma ya alwala. A ruwayar Sayyidina Ali, ita ce ruwaya ta biyu ko?
Na'am.
Akwai wata ko?
Ita ce.
Ita kuma na shida ko? Sai yake cewa minhul wudu ko?
Na'am.
Akwai alwala idan abin ya faru. Kaga daman ya kawo shi hadisin ne dan ya gaya mana cewa almazi yana daga cikin abin da yake warware alwala. Fitarsa yana daga cikin abin da yake warware alwala. Tunda yana magana akan alwala da abubuwan da suke warware ta. Kuma mun ce abubuwan da suke warware alwala da daman su ba su zo a cikin Alkur'ani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine yayi wannan bayanin, kamar yadda Allah ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. To an saukar da alwala, abin da aka faɗa kawai a cikin abubuwan da suke warware alwala shine al-gha'id. Al-gha'id shine ba haya. Shine ba haya, ita kadai aka ambata. Amma al-bawlu, an-nawmu, al-madhiyu da sauran abubuwan da suke warware alwala kamar yadda muka sani, ar-rihu, duk ba ambace su ba. To shine a nan yake kawo su daga bayanan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda ya ce ba ruwan shi da bayanan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zai yi rikirkitaccen addini. Addinin sa zai shi a rikirkice. Shi ba musulmi ba, shi ba kirista ba. Saboda haka gashi nan sun da su musulmi su ne waɗanda suka yarda da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaba ɗaya. Duka abin da ya zo da shi, amanna bihi kullum min inda rabbina, duk daga Allah ne. Saboda haka da alƙur'anin da bayanin nasa duk daga Allah ne. Da Allah subhanahu wataala shi ce summa inna alaina bayana, bayanin sai yana kanmu. Saboda haka shi bayanin da Annabi yake yi daga Allah ne. Saboda haka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ce kamar alƙur'ani. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Ayoyin Allah su ne alƙur'ani, al-hikma kuma su ne sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka Annabi yayi bayanin wasu abubuwa Wanda a aikace suna warware alwala. Saboda haka mutumin da ya rihi bayan ya alwala, alwala shi ta kare. Wanda ya ce Qur'ani zalla, kaga zai iya jan mutane bayan ya rihi, zai iya limanci, zai zama liman. To kaga sai ka guji bin irin waɗannan mutane sallah, saboda zai yi rihi ya ka sallah, ba ruwansa. Eh, tunda Qur'ani ya ce in ka yi rihi bai faɗa ba, annabi shi ya faɗa. To haka nan wannan almaziyu shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam shi yayi wannan bayani, ya ce minhu alwudu, idan ya faru akwai alwala, alwala ta wajaba. A wannan hadisin da muka karanta yana cewa amma al-ma'u ba'da al-ma' ko?
Na'am.
Haka ne?
Na'am.
Wa amma al-ma'u ba'da al-ma'u fa huwa al-mazi. To wannan al-ma'u ba'da al-ma'i, al-ma'u shine ruwa, ba'da al-ma'i bayan ruwa. To Badruddin al-Aini a cikin sharhin Abu Dawud ya fassara shi da cewa ana nufin mazi. Mazi bayan bawali. Al-ma'u al-awwal ya fassara shi da mazi, al-ma'u ath-thani ya fassara shi da al-bawl. Shine fa amma al-ma'u ba'da al-ma'i, ay fa amma al-mazi ba'da al-bawl. To bayan fitsari mazi ya biyo baya, domin yakan yi haka. Saboda haka al-ma'u al-awwal fassarahu bil mazi, wal ma'u ath-thani fassarahu bil bawl. Wannan tafsirin na Badruddin al-Aini shine Ash-Shawkani a cikin littafin sa Nail al-Awtar, shi ma haka ya fassara al-ma'u ba'da al-ma'i cewa duka ana nufin mazi, ana nufin mazi bayan wato fitar mazi. Shaykhuna Abdul Muhsin al-Abbad, Abdul Muhsin al-Abbad hafizahu Allah ta'ala, shi a sharhin da yau Abu Dawud abin da ya fassara al-ma'u yakunu ba'da al-ma'i ce al-mazi, ya fassara shi gaba ɗaya da cewa mazi ake nufi. Badruddin al-Aini ya fassara al-ma'u ta farko da al-ma'u ta biyu daban-daban, kowace ya bata ma'ana. Amma shi Sheikh ya ba ta ma'ana ɗaya ce. Ce al-ma'u ba'da al-ma'i ana nufin shi mazi din, saboda yana fitowa bayan fitowa, in ya fito ya sake fitowa ya sake fitowa, ba fitowa yake lokaci ɗaya ya gama ba, ba kamar mani bai da yake fita gaba ɗaya ko fitsari. Shi yakan yanke ya dawo, ya yanke ya dawo, ya yanke ya dawo, yakan maimaitu. Shi yasa aka ce al-ma'u ba'da al-ma'. To wannan tafsirin na abin nan na shi Sheikh Sheikhuna Abdul Muhsin Al-Abbad shine nafsin abin da na gani a cikin Aunul Ma'bud. Da na zaci shine yayi wannan tafsirin, sai naga ai sahibu Aunul Ma'bud shi ma yayi wannan Sharhul Haqq Al-Azim Abadi, shi ma abin da yayi ya fassara shi kenan. Dan yana cewa al-ma'u yakunu ba'da al-ma'i ay 'anil madhi ba'da al-madhi. Kaga al-ma'u ba'da al-ma'i duk abu ɗaya yake nufi, wato fitarsa bayan fitarsa bayan fitarsa, saboda ba abu ne da yake fita lokaci ɗaya ba. Yace wa inna ma fassarna al-ma'a fi kila al-mawdi'aini ay fassarnahu bil mazi, duka guraren biyu al-ma'u al-ma'u muka bashi ma'ana ɗaya. Yace li anna zalika sha'nul mazi, saboda haka shi har sha'anin mazi yake, annahu yastarsilu fi khurujihi wa yastamirru, yakan yi tafo, yakan yi riƙa fita akai akai kuma ya ci gaba, ba lokaci ɗaya yake fita gaba ɗaya ba. Bi khilafil mani fa innahu idza dafaqa inqata. Shi mani Allah ya sifanta shi da ma'in dafiq, lokaci guda yake tunkudowa ya fita. To shi yasa su suka fassara shi da alma'u ba'da alma'i cewa abu ɗaya ne ake nufi. To ala ayi halin shi ne dai babin da a cikin hadisin za mu ga wannan fassara ta biyu tafi fassara farko ta Badruddin al-Aini, saboda cewa yayi a cikin hadisin. Idan muka duba hadisi cewa amma al-ma'u ba'da al-ma'i fa huwa al-mazi. Saboda shi da kansa hadisin ya fassara kansa. Saboda fassarar da suka yi wannan tafi fassarar da Badruddin al-Aini yayi, ya fassara al-ma'u ta farko da mazi, ta biyu ya fassara ta da baul. Wannan ba zai dace da lafazin hadisin ba. Sannan annabi cewa kullu fahlin yumzi. Al-fahlu shine az-zakaru min al-haywan. Al-fahlu shine az-zakar min al-haywan. Duk wani abu mai rai namijin sa shine al-fahl. Saboda namijin dan adam, namijin dabba, namijin kowane irin abu namiji to yana fitar da maziyi. Ay wa kullu zakarin min al-haywan sawan kana insanan aw dabbatan fa huwa yumzi, yana wannan. To waɗannan hadisan duka da muka karanta Hadisin Miqdad, hadisin Ali, da shi wannan hadisin Abdullahi ibn Sa'ad, Sa'ad ibn Abdullah, dukkaninsu suna nuna mana cewa fitar mazi yana warware alwala, yana warware alwala. Sannan kuma suna tabbatar mana cewa najasa ce. Mani najasa ne, wajibi ne idan ya fita a gusar da inda ya taba, a wanke mahallinsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wanke, saboda najasa ce, ya ce a wanke. To duk wannan shine qaulu ammati ahli ilmi, cewa najasa na farko dai al-mazi naqidun lil wudu, wannan ijma'i ne, babu saɓani akan cewa fitan mazi yana warware alwala. Wannan ba wanda ya saba akan wannan, sai dai ko dan tatsi ne shi ya saba, amma dai duk musulmi akan wannan fatawar suke, babu wani saɓani. Sai maganar najasa ne ba najasa ba ne, ammatu ahli ilmi ala annahu najis. Da dama daga cikin malamai, mafiya yawancin su, mafiya rinjayen su, cewa najasa ce. Najasa ce saboda Annabi ya ce a wanke gurin. A wanke gurin alama cewa najasa ce. Amma an samu wata riwaya daga Imam Ahmad da take nuna cewa mazi ba najasa ba ne. Ibn Qudama a cikin Al-Mughni da Ibn Rajab a cikin Fathul Bari da Al-Mardawi a cikin Al-Insaf sun ambaci wannan riwaya daga Imam Ahmad, kuma sun ambaci cewa jama'atan min al-Hanabila rajjahu hadhihi riwaya. Wasu daga cikin malaman Hanabila sun rinjayar da wannan riwayar, amma abin da yake sahihi kuma rajihi a mazhabar Imam Ahmad, abin da yake sahihi shine alqawlu bi najasatil mazi, cewa mazi najasa ne, kamar sauran mazhabobin, kamar yadda yake a mazhabar Hanafiya da mazhabar Malikiya da mazhabar Shafi'iyya. To haka yake rajihi a mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal cewa abin nan ne. To za mu ga a cikin hadisan an umarci wanda ya ga ya fita daga cikinsa cewa ya wanke gabansa, ya wanke gabansa, saboda abin da ya fita daga jikinsa najasa ne, don haka ya wanke shi. To sai dai malamai sun yi saɓani maganar wanke gaban, shin ana nufin a wanke inda ya taɓa ko ana nufin a wanke duka abin nan, mutum ya wanke duka gabansa, ba iya inda ya taɓa ba, ba iya mahallin da ya fito ba. To nan sun yi saɓani. Wasu daga cikin malamai da dama sun tafi akan cewa ana nufin ya wanke inda ya taɓa shine wajibi. In ya wanke gaba ɗaya gabansa, wannan kuma wani abu ne na mustahabbi, bai zama wajibi ba. Amma wajibi a kansa shine iya kamar bawali. Kamar bawali, idan mutum ya yi fitsari, iya inda fitsarin ya fito iya nan zai wanke. In ya ga dama ya wanke duka, in har matse matsinsa duk ya wanke, wannan shi ya sa kansa, ba a hana shi ba, ba za a masa faɗa ba, amma ba a tilasta masa ba. To wasu da yawa daga cikin malamai suka ce haka, amma wasu sun tafi akan cewa dole ne sai ya wanke duka gabansa. Musamman wasu daga cikin malaman Malikiya, wasu ba'ari na malaman Malikiya sun yi hujja da wannan hadisan, hujja da wannan hadisan saboda cewa da aka yi a cikin hadisan ya sai zakaraka, ka wanke gabanka. Saboda haka suka ce azzakar hakikatan ya ƙunshi duka daga farko har ƙarshen sa, ba iya inda abin ya fita ba. In aka ce wanke zakarinsa, ana nufin dukansa, ba iya gurin da ya faɗi. Shi ne alhaqiqa, kuma al'aslu shine alhamdu alfaz ala haqiqatiha. Duk lafazi in ya zo ka fassara shi a bisa haƙiƙaninsa, kar ka tafi akan wani ɓangare ake nufi. Sai dai jumhurin malamai ba su tafi akan wannan ba. Jumhurin malamai abin da suka tafi akan cewa iya inda najasa ta fito iya ranka za ka wanke. In kuma ka wanke gaba ɗaya, to wannan kai ka sa kanka, ba tilasta maka aka yi ba. Wasu suka ce mustahabbi ne kai hakan, ba laifi. Me suka duba? Sun duba ma'ana ne. Nazaru ila al-ma'na. Al-ma'na shine wannan dalilin da zai sa a wanke din shine fitan najasa. Kaga ta fitan najasa ita ce aka ta sa a wanke. To ashe inda ake buƙatar a wanke shine inda najasa ya taba. Inda bata taba ba, sai ka baya wajaba akan ka ka wanke, ka wanke. Sun karfafi ra'ayinsu da ruwayar da ta zo ko lafazin da ya zo a cikin mustakhraj na al-Isma'ili, inda ya zo da lafazin tawadda waghsilhu, waghsilhu.
Wannan damirin ya'udu ala al-mazi, kayi alwala ka wanke maziyin, kaga kenan iya mahallin da ya fito nan zaka wanke. To su waɗanda suka ce sai an wanke duka, shin wannan wankewan duka ma'qulul ma'ana ne aw lit-ta'abbudi? Akwai dalilin da zai sa a wanke duka ɗin, koko kawai dai za a wanke duka ɗin ta'abbudan lillahi, kamar a matsayin ibada ce? Kusa akwai wasu ahkam da ake cewa ahkam ne waɗanda take ma'qulatul ma'ana. Za a iya ce maka an ce kai kaza saboda kaza, saboda dalili kaza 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 kaza, a gaya maka wani abu da hankalinka zai fahimci dalilin da yasa aka ce kai. Kamar yanzu da muka ce an ce ka wanke inda bawalin ya taba, saboda inda bawali ya taba ko mazi ya taba nan ne najasar take. Kaga ai hankalinka zai gano me yasa aka ce ka wanke iyali, saboda najasa ce. Kaga wannan maqulul ma'ana. Amma akwai wani abin da ghairu maqulul ma'ana, mutum ba zai san me yasa ba, kamar wulugul kalbi, idan kare ya lallage a cikin abin shan ɗayan ku, aka ce falyaghsilhu sab'a marrat ulahunna biturab, ka wanke sau bakwai, wankin farko ka sa ƙasa. To in najasa ce za ta sa a wanki, ai wankin farko ma ana iya kawar da najasar a wankin farko ma. To me yasa aka ce sai kayi bakwai? To shi yasa wasu suka ce wannan umarni ne na ibada kawai, dan a ce dan ka ji cewa kai bawan Allah ne wanda ake so ka bi wata shari'ar da aka shar'anta maka, ka fahimta baka fahimta ba duk ɗaya ne. Saboda haka aka ce ma kai bakwai, aka ce ka sa ƙasa. Shi yasa wasu suka tafi akan cewa ba wai saboda najasa ba ne, inda dan najasa ce ba za a sharɗanta tasbi'i ba, ba za a sharɗanta sai kai bakwai ba, ballantana kuma a sharɗanta sawa sai ka sa ƙasa. Suka ce wannan gairu maqulul ma'ana. Kamar salloli da muke yi, ce sallah azhar kai raka'a huɗu, sallar maghrib abin nan la'asar kai raka'a huɗu, magriba kai uku, isha'i kai huɗu, asuba kai biyu. In an ce an tsire ka aka ce me yasa aka ce asuba biyu, azhar huɗu, la'asar huɗu, magriba uku, isha'i huɗu, me yasa aka karkasa da waɗannan adadin? Me yasa ba a ce azhar uku ba, magriba huɗu, isha'i biyar, asuba a ƙara ta zama shida ko takwas, saboda an tashi da ka tashi ka ka huta. Sai a ce wannan ta'abbudan ne, haka Allah yake so ya yi dan mu bayinsa ne. Saboda haka la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalu. Abinda don Allah ya ce mi kawai mi, ba maganar a ce me yasa ka ce mana mu yi kaza. Allah ya ce mi shikenan. Wannan shine hikimar. Hikimar shine Allah ya ce ayi. Hikimar shine manzo Allah ya ce ayi. Me hikimar da ta saka ce kaza kaza? Ce hikimar saboda Allah ne ya ce ayi. Menene hikimar da saka kake kaza? Hikimar saboda Annabi ya ce ayi. Dole ita ce kololuwar hikima, biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, biyayya ga Allah da manzansa. To shine suke magana akan cewa to ku da ku ce a wanke gaba gaba ɗaya, shin wannan maqulul ma'ana ne ko ta'abbudi ne? Akwai dalilin da yasa kuka ce duka ko ku a'a kawai ibada ce? To in aka ce maqulul ma'ana ne, kaga yana buƙatar, yana abin nan, baya buƙatar niyya. In aka ce ta'abbudi ne, yana buƙatar niyya. Ita ibada kowane abu sai kai niyya. Ita ibada a cikin kowane abu na ibada sai an yi niyya. Za ka yi alwala sai da niyya, in za ka yi sallah sai da niyya, in za ka yi azumi sai da niyya, hajji sai da niyya. Duk wani abu aka ce ibada ce, to sai an mata niyya. Niyyar shine ka san abin nan da za ka yi menene shi, shine niyya. Inda ka tsaya za ka yi sallar isha'i, to ka san a tsayi wannan taka isha'i za ka yi. In ka san isha'i za ka yi, to ka kulla niyya kenan. An fahimta? To wannan shine isha'i, shi ita ce to ibada tana buƙatar wannan. Amma izalatun najasa, wannan gawarwa ne, shi wannan ba buƙatar niyya. Kawar da najasa shi ba buƙatar niyya. Za ka yi tsarki sai ka ce na waita tsarki ba. Eh, za ka yi na wai tsarkin ruwa, ka ce na waita tsarkin ruwa ko na waita tsarkin dutse, duk ba buƙata. Ko tsarkin kara, duk ba buƙata. Kawai in dai ka abin nan, yanzu mutum ne yana da najasa a jiki bai wanke ba, sai wani ya zo bankaɗa ya hankaɗa shi cikin ruwa, yana fitowa sai ga gurin najasan nan ya tafi, shikenan Ba buƙatar ce ai bai niyya ba, hankaɗa shi aka yi. An gane? Amma inda wankan janaba zai fa, sai da niyya. Saboda haka mutumin da yake da janaba a jikinsa aka hankaɗo shi ruwa ya faɗa ya fito, ce to shikenan ma, a'a, ba dole sai ya yi niyya, saboda wannan ibada ce. An gane? To Ibnu Daqiq al-Eid, wannan malami babban malami ne, asali ba maliki ne, ya canja sheƙa ya koma ba Shafi'i. Ba malikiya yake, mutumin Masar ne, wa malami ne mujtahidi, kuma ya san malikiya. Dan bayan ma ya koma ya canza sheƙa, ya yi dikamfin, ya koma ɓangaren Shafi'iyya. Kusan duk malaman malikiya da ɗaliban ilimin su ba su daina zuwa majalisinsa ba saboda ilimin nasa. Ai ba ruwansu da magana yayi da kamfin ko ya abin nan, tunda dai ilimin yana nan, ai ba tattara ilimin ya watsan ba. Saboda haka suna jin abubuwa na da suka shafi mazhabar malikiya, ko da cewa ya koma Shafi'iyya. Yana daga cikin malaman da aka jarrabe su da waswasi. Yana da waswasi, in ya zo ta tsarki ko wani abu ko alwala sai dak ga karanta masa sai ka tausaya masa. Gashi dai babban malami ne, amma mubtalan bil waswas. To akan wannan hadisin sai yake magana akan cewa zahirin hadisin a cikin Sharhul Umda, Umdatul Ahkam, ce zahirin hadisan nan da muka karanta a yanzu suna nuna cewa dole ba zai yi mutum ba zai tsarkin mazi ba sai da ruwa. Tadullu ala ta'ayyunil ma, dole ne sai da ruwa, saboda da hadisan zamu igsil igsil, ka wanke, wankewa shine amfani da ruwa. An gane? An san cewa fitsari ana yin amfani da tsarkin hoge, istijmar. To shin mazi ma ana yin amfani da istijmar? To shine ce zahirin hadisan yadullu ala ta'ayyunil miya, saboda duk hadisan cewa sai igsilhu, sannan ka wanke, sannan ka wanke. Wankewa kuma aka yi maganar wankewa, to ana maganar ruwa ne. Saboda haka wal muayyanu la yaqa'u al-imtithalu illa bihi. Duk abin da aka ayyana shi aka ce ga abin da ake so kai amfani da shi, to in ba da shi kai amfani ba, baka bi umarni ba. Haka yake cewa, ce duk abin da aka nuna aka ce yi amfani da kaza, sai ka ƙi yin amfani da wannan abin, to baka bi umarni ba. Dole sai ka yi amfani da wannan abin. To wannan shine abin da Imam Nawawi a cikin sharhin Sahih Muslim ya inganta wannan maganar tashi, ya inganta wannan maganar tashi, kuma yake cewa shine asahhul qawlaini fil madhhab shafi'i. A mazhabar Shafi'iyya wannan shine mafi inganci magana guda biyu da aka hikaito, cewa dole ne sai da ruwa, shi tsarkin mazi ba daidai yake da tsarkin bauli ba sai da ruwa, ko kuma lalle sai da ruwa ba. Ce to a mazhabar Shafi'i suna ganin lalle sai da ruwa. Amma a sauran littattafansa shi Imam Nawawi ya inganta cewa ana iya amfani da dutse, kamar yadda ake yin amfani da dutse a wajen abin nan, a wajen tsarkin abin nan, tsarkin bauli. Wannan kiyasan alal baul, so dukkanin su najasa ce da take fitowa daga mahalli iri ɗaya. Saboda haka da aka gusar da bawali da ruwa, aka gusar da shi da dutse, to shi ma mazi za a iya gusar da shi da dutse. Amfani da ruwa kuma wannan mustahabbi ne. Saboda me? Saboda umarni da aka yi da cewa ka wanke, sai a ɗauki wannan umarni akan al-istihbab, cewa mustahabbi ne, ko kuma kharaja makhraj al-ghalib, aw annahu kharaja makhraj al-ghalib, wato galibi an fi amfani da ruwa wajen tsarki, an fi amfani da ruwa kafin mutum ya amfani da tsarkin hoge ko ya amfani da arna, su suke yin amfani da toilet paper, amma mu musulmi da ruwa muke amfani. To a wani hadisi za mu ga a ciki ya ce fataksilu min zalika farjaka wa unsayayka, da marinanka biyu. To umarni da a wanke marina unsayai ne, wannan ba wajibi ba ne. Saboda wannan ƙarin bai tabbata ba. Duk yawancin ruwayoyin da suka zo ba su ambaci unsayai ne ba. A tashi kansa wannan hadisin da muke karantawa, Yawancin ruwayoyin da suka zo, hanyoyin da aka rawaito hadisin babu unsayaini, sai wata hanya guda ɗaya daga cikin ruwayar Abdullahi ibn Wahab, kamar yadda take nan. Ruwayar Abdullahi ibn Wahab, Abdullahi ibn Wahab ukhtulifa alai, shi kansa an yi saɓani. Akwai Ibrahim ibn al-Munzir, kamar yadda yake cikin littafin Mu'jamus Sahaba na Ibn Qani, ya ruwaito shi ta hanyar Abdullahi ibn Wahab ba tare da ambatan unsayaini ba. Saboda haka shi kansa Abdullahi ibn Wahab mukhtalaf alai, an saba. Akwai ruwayar da take gaban mu, ita wannan ruwayar ta shi Bahar ibn Nasr ko ya ambaci abin nan. Akwai ruwayar Khalid ibn Musa, shi ma ya ambaci daga Ibn Wahab, ya ambaci wannan. Amma dai ruwayar Abdurrahman ibn Mahdi, ruwayar Abdurrahman ibn Mahdi babu wannan. Ita ce kuma ruwayar da Imam Ahmad da sauransu suka fitar. Saboda haka shi ambatan unsaye ne wannan bai tabbata ba a cikin ita shi kansa wannan hadisi. Muna yana da hanyar Abdullahi ibn Wahab da Abdurrahman ibn Wahab da kuma Abdullahi ibn Salih. Ruwayar Abdurrahman ibn Wahab tana cikin Musnad Imam Ahmad, tana cikin Jami'ut Tirmidhi, tana cikin Ibn Majah da Darimi, amma babu maganar wa unsaye a cikin ruwayar. Haka nan Abdullahi ibn Wahab ya fitar da hadisin ta hanyar shi Muawiyah ibn Salih. Ibrahim ibn Munzir shi ya ruwaito shi daga Abdullahi ibn Wahab, babu ambatan wa unsaye. Amma sai aka same shi ta hanyar Abdullahi ibn Wahab, wanda wannan ruwayar take gaban mu, Bahar ibn Nasr da Ibrahim ibn Musa sun ruwaito shi daga Abdullahi ibn Wahab da ambatan wa unsaye. Haka nan ruwayar Abdullahi ibn Salih, wanda tana cikin Musnad ash-Shamiyyin, ita ma ta zo da unsaye. Za mu ga sauran hadisai, hadisin Ammar, afwan, hadisin Miqdad ibn al-Aswad da hadisin Ali da hadisin Sahal ibn Hunayf, duk za mu ga cewa ba ambaci unsayin ba, wanda yake nuna maka cewa ambatan wannan unsayin din ta yi ya zanto daga cikin auham din Muawiyah ibn Salih da muka ambata cewa yana da 'yan kurakurai a cikin hadisinsa. Saboda haka wannan baya wajaba akan mutum sai ya wanke marinansa saboda wannan. Idan kuma har yayi, to wannan wani abu ne wanda yake mandubi ga gurin wasu, ce mandubi ne, wato mustahabbi ne, amma ba dole ba. Daga cikin malaman da suka tabbatar da cewa wannan lafazin shaz ne akwai Imam Ahmad. Imam Ahmad hakama bi shuzuz hadha al-lafz, ya ce wannan lafazin na wa'un saye ne shaz ne. In aka ce shaz, shine wani marwayi ya ruwaito wani abu da ya sabawa abin da amintattun malamai suka ruwaito. Idan aka samu wani ko da amintacce ne, amma ruwayarsa ta saba wa sauran amintattun malamai, to akan ce ruwayarsa shazza. Shazza ma'anarsa kuskure, kuskure ne. Saboda haka ba ranar da zai gyaru, tunda daman kuskure ne. Saboda haka kai nan kuskure kuskure ne, almunkar abadan munkar. Akwai ruwaya da ta zo daga Umar dan Khattab, yana umarni da cewa a wanke hatta unsayaini. Shi wasu malamai suka ce wannan mahmulun ne ala nadb, wato mustahabbi yake nunawa ba wajabci ba. Saboda me? A ruwayar da take nuna haka tana cikin Sharh Ma'anil Athar na Tahawi. Akwai ruwaya da aka ruwaito daga Umar, tana cikin Muwadda, wanda a ciki yayi maganar wankewar amma bai ambaci unsayaini ba, wanda yake nuna maka cewa inda kaga ya ambata, ba ya ambata ba ne da zimmar yana wajibi, sai dan yana mustahabbi. To wannan hadisi yana da fawaid. Hadisan da muka karanta a baya da shi wannan hadisi akwai fawaid da malamai suka ambata. Ibn Hajar ya kawo su cikin littafin sa Fathul Bari, cewa a wannan hadisin al-Miqdad ibn Aswad ko hadisin Ali ibn Abi Talib da ya aika Miqdad ibn Aswad ce ya tambayo wasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana nuna karɓar qabul khabar al-wahid. Idan mutum ɗaya ya kawo maka labari, in dai amintacce ne, ya kawo maka wata magana, to ka karɓa in dai amintacce ne. Daman wanda aka ce kakka karɓa shine wanda ba a yarda da shi ba, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ko majhul, wanda ba a san shi ba, ballantana a iya sanin abin da ya zo da shi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Shine abin da ƙarshen aya yake nuna wa an tusibu qauman bi jahala fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Saboda haka al-fisq wal jahala duk suna daga cikin abin da yasa ba za ka karɓi labari kai tsaye ba sai ka bincike.
Idan mutum da ba a yadda da amanarsa ba da gaskiyarsa ba ya zo da labari, to ka a karɓa kai tsaye, sai a tsaya a bincika. Sai a bincika a tabbatar da maganar haka take ko ba haka ta ba ne. Haka nan wanda ba a san kansa ba, ba a san mutumin kirki ba ne ba mutumin kirki ba ne, ya zo da labari, to shi ma sai a bincika. Saboda me? Saboda an tusibu qauman bi jahala, kar ku je bisa rashin sani ku je ku auka ma wasu mutane ku da kuna nadama. To amma in mutum amintacce ne sai ku karɓa. Shi yasa ya halatta shi Sayyidina Ali ya tura Al-Miqdad ibn al-Aswad je ya masa tambaya, kuma ya yi aiki da abin da ya ji daga wajensa. Ba zai ce wannan khabarul wahid ba ne, ba zan karɓa ba sai an yi gangan ku, sai na samo na biyu na uku na huɗu sun taru sannan in yarda da shi. A'a, shi kadai ne. To wannan ala farda cewa baya gurin, amma a cikin karatun da muka yi akwai ruwaya ta Sunan Nasa'i da yake nuna cewa yayi tambayar Ali yana gurin, yayi tambayar Sayyidina Ali yana gurin. Shi yasa ba wasu suke sa shi a cikin Musnad Ali, suke sa hadisin a cikin Musnad Ali. Haka nan ashabul atraf suke kawo shi a cikin hadisan Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Sannan hadisin yana nuna ya halatta ka wakilta wani ya je ya yi maka tambaya. Ya halatta ka wakilta wani ya je ya yi tambaya a madadinka. Kamar yadda Sayyidina Ali ya wakilta Miqdadu ya je ya tambaya a madadinsa. Haka nan hadisin ya halatta yana nuna wato alwakil yana iya iqamatu da'wa ma'a huduri muwakkilihi. A cikin ruwayoyin da muka ambata akwai ruwayar da take nuna cewa Sayyidina Ali yana zaune a majalisin lokacin da Miqdadu yake masa tambayar. Ya ba shi wakilcin ya yi masa tambaya akan matsalarsa, amma yana gurin ake tambayar. To ya nuna kenan in aka wakilta ka, kamar lauyoyi za su iya shigar da ƙara a madadin wanda ya wakilta su. Ba za a ce ai ba ku aka yi wa laifi ba, shi zai zo ya yi bayani. A'a, tunda dai har sun wakilta shi to ya halatta. Inda ake kuskure a wajen misali harkar aure, a wakilta wani shi ba ya wakilta wani, a wakilta ka ka wakilta wani, wani bai yi ba. Saboda haka an yi aure ba da miji ba. A ka'idar wakili shine wanda mijin ya ce je ka ka wakilta, in kuma har zai wakilta wani to ya zama da izinin mijin wanda zai auren. Ya ce ni fa ba zan samu zuwa ba, amma na ce wani ya je, wane ya je a madadina, ya ka gani? Eh, ba matsala, je, shikenan. Amma haka kawai a waiga nan a waiga nan ba a ga wakili ba, ya makara, ana tsoron a tashi ba ɗaura aure ba, sai a hango wani abokinsa a ce zo ka karɓar masa. To bai karɓi komai ba. Ana kuskure sautari a nan a wannan matsalar. Za a ga cewa dan ka kula yawanci ɓangaren ango sun abin da masu karɓa sun fi makara, sai ga masu bayarwa sun zo, amma wanda za a bashi shi fa shi za a ba, amma da yake ba shi ne mai matar ba, saboda ya masa kasassaɓa sai ki zuwa. Amma da shi za a ba, ku ce kuma ya je karɓa da kansa, da gudu zai zo. To sai ka ga waliyin yarinya yana zaune, amma shi kuma wakilin ango ana ta neman sa, ana ta neman sa, ya ƙi zuwa. Saboda haka in aka yi fushi aka ce an fasa ɗaura auren, shi ba shi ta baya ba. To wani lokaci aka samu irin wannan jinkirin sai a yi ta waiwayawa, da an ga wani abokin angon sai ce kai zo ka karɓa masa mana. Ba a haka. Shi yasa masu ɗaurin aure su kula. Idan aka ce wannan shine wakili dan bai zo ba to shikenan. Abinda watakila za a yi mai sauƙi shine a ɗauki waya a buga angon ya ɗaga a ce wakilin ka bai zo ba, amma ga wani ana tare da shi. In an tabbatar cewa shi ɗin ake waya, ba do yau. Kada a yi pretending. Sannan wannan hadisan a ciki za mu ga yadda Sayyidina Ali saboda kunyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da girmama shi, ya ga ba zai iya yin gaba da gaba da shi ba, ya tambaya.
Saboda haka ya wakilta abokinsa Al-Miqdad ibn al-Aswad cewa je masa tambayar. Wannan yana nuna yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke girmama shi, suke darajta shi, suke jin kunyarsa. Saboda haka in suna zaune gabansa kamar waɗanda tsuntsaye suke kan kawunansu, suna tsoron kar su yi wani babban motsi ma tsuntsun ya tashi, haka suke abin nan. Amr ibn al-As yana cewa wallahi ba mutumin da nake so kamar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma wallahi in yau aka ce in faɗi sifofin annabi zan iya faɗa ba, saboda idanuna ba su taɓa cika, wato ban taɓa cika idanuna da sifo da kallonsa ba, saboda kunyar da nake da ita, saboda haibar da nake da ita. Saboda haka in ya ɗaga kai ya kalle shi sai ya ƙasa. To kuma haka duka sabon annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin abin nan Urwat ibn Mas'ud al-Thaqafi, cewa ma kanu yuhidduna ilayhi an-nazar, ba su iya kafa masa ido, ba su iya kafa masa ido saboda kunyarsa da haibarsa da girmansa da suke ji. Ma wani banza ya zo yana zagin su, kuma a ce ba za a yi magana ba. Kuma wannan yana nuna abu ne na ladabi, mutum ya riƙa ya ji kunya akan ya fuskanci wani wanda yake da aiba a kansa da wata magana da za ta sa da ta yi nauyi. Kaga Sayyidina Ali saboda yana auren da na Fatima bai iya zuwa ya tambaye kai tsaye ba, sai ya tura. Wanda yana nuna cewa abu ne mai kyau kuma alama ce ta abin nan. Amma kuma har ila yau yana nuna cewa kuma kunya bata hana su su yi ilimi ba. Kamar yadda na Aisha take cewa rahimallahu nisa al-ansar ma mana'ahunna al-haya an yatafaqahna fi ad-din. Allah ya ji kan matan mutanen Madina, tace kunya bata hana su su nemi ilimin addini ba. Haka suke zuwa su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya, ko su zo su yi wa matansu tambaya akan duk abin da ya shige musu duhu. Duk wanda ya ce kunya zai ji, ba zai yi tambaya ba, ba zai nemi ilimi ba, ba zai tsaya saurara ba, to wannan kansa ya cuta. To wannan duka daga cikin abubuwan da za mu amfana ne a cikin wannan hadisi. Ban sani ba da lokaci. To karanto hadisin da za mu shiga nan gaba, karanto shi.
باب ما جاء في وضوء من القيء. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث عن أبيه عن حسين المعلم عن يحيى بن أبي كثير عن الأوزاعي عن يعيش عن أبيه عن معدان بن طلحة عن أبي الدرداء رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قاء فأفطر. قال فلقيت ثوبان في مسجد دمشق فذكرت ذلك له فقال صدق، أنا صبرت له الوضوء.
Malam ce babu ma ja'a fil wudu'i min al-qai'i, babun da zai yi magana akan abin da ya zo na hadisi game da yin alwala saboda amai. Shin amai yana daga cikin abin da yake karya alwala ko baya ciki? Shine abin da babin zai magana akan sa. Sai ka hadisi ya ce haddathana Muhammad ibn Yahya. Muhammad ibn Yahya ya ba mu hadisi. Kala shi ya ce haddathana Abdus Samad ibn Abdul Warith, shi kuma Abdus Samad ibn Abdul Warith shi ya bashi wannan hadisin. An abihi, shi kuma daga babansa wato Abdul Warith ibn Sa'id. An Husayn al-Muallim, shi kuma daga Husayn al-Muallim, Husayn ibn Zakwan al-Muallim. Shi kuma an Yahya ibn Abi Kathir, shi kuma daga Yahya ibn Abi Kathir al-Abdi. Shi kuma an al-Auza'i, shi kuma daga al-Auza'i Abdurrahman ibn Amr al-Auza'i. Shi kuma daga Ya'ish ibn al-Walid, shi kuma daga babansa al-Walid. An Ma'dan ibn Talha, shi kuma daga Ma'dan ibn Talha. An Abi Darda, shi kuma daga Abu Darda, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama radiyallahu anhu. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qa'a fa aftara. Annabi yayi amai sai ya ajiye azumin sa ko sai ya karya azumin sa. Qala Sai ya ce falaqitu Thawban fi Dimashq. Abu Darda ya ce sai na haɗu da Thawban fi masjidi Dimashq, a masallacin Dimashq. Fa zakartu lahu zalika, sai na gaya masa gashi abinda ya faru. Fa qala sadaqa. Abu wannan Ma'dan ibn Talha ne yake cewa sai na haɗu da Thawban a masjidi Dimashq, a masallacin Dimashq. Fa zakartu lahu zalika, sai na gaya masa abinda naji daga Abu Darda. Fa qala, sai ce sadaka, eh, gaskiya ya gaya maka. Ana sababtu lahu alwudu, ni ne na zuba masa ruwan alwalan ma. Wato kenan yayi alwala, da cewa magana alwalan bata zuwa cikin abin nan ba. To wannan hadisi shine zai zama matashiyar karatu mu insha Allah a karatu na gaba. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.